Har ta kai ga kuna ɓoye soyayya ku miƙa zuwa gare su, bayan kuma su sun kafirce da abin da ya zo muku daga Allah ta'ala na gaskiya ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wata ayar ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kakku riƙi yahudu, kakku riƙi nasara masoya, ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wanda duk ya riƙe su a matsayin masoya, ya riƙe su da taimakekeniya a tsakani, to su shi ma wannan da ya riƙe su din yana daga ɓangaren su. Allah ta'ala baya son mutane azzalumai ko kuma baya son mutane fasikai. Rikansu da soyayya zalunci ne kuma fasikanci ne. Sannan Allah ta'ala ya ce, wa mai yaf'al dhalika minkum, ko kuma wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata hakan, rikarsu da soyayya ɗin bayan Allah ta'ala ya hana, falaisa min Allahi fi shay'in, wannan ba a bakin komai yake ba a gurin Allah, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan kun ji tsoron wani azabtarwa wanda zai iya salwantar da rayuwarku, ko zai iya salwantar da mutuncinku, ko zai iya salwantar da dukiyoyinku daga gurinsu, to kwa iya bayyana musu soyayya akan harshe, tuqa ma'ana kuna masu ɓoye ta a zuciya, sai ku bayyana ta akan harshe, amma a zuciya babu soyayyarsu, tunda ita ce mahalli na asali, ita zuciya ita ce asasi. Allah ta'ala ya ce, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah ta'ala yana tsoratar da ku uqubarsa, yana gargadar da ku kansa. Abin da ya hana ku ku hannu ba abun wasa ba ne, abin da kuma ya ce ku yi ku yi ba abun wasa ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah ta'ala yana gargadar da ku, yana tsoratar da ku kansa. Wa ila Allahil masir, sannan zuwa ga Allah ta'ala makoma take, gunsa za ku koma. Yace qul in tukhfu ma fi sudurikum, kace ya Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai, kace musu idan kuka ɓoye abin da yake cikin kirazanku na daga san kafirai, au tubduhu, ko kuka bayyana shi na daga san kafirai da wani wannan, idan kun yi wannan, ya alamhullah, Allah ya san wannan abu, tunda ya san shi kuma makoma zuwa gare shi take. Akwai ran da zai tona wannan abin da yake cikin kiraza, sanda wani wuni zai zo wanda a wannan wunin za ka ga Allah ta'ala ya bankaɗe abin da zuciya ta ɓoye, zuciya ta rufe. Sannan Allah ta'ala ya ce, wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Sannan yayin da Allah ta'ala a keɓe ya san abin da zuciya take rufewa da wanda take bayyanawa, to kuma a gaba ɗaya ma ya san abin da ke sama, ya san abin da ke ƙasa, ba abin da yake ɓuyarwa Allah. Kaga wanda yake sana da wannan sari'ul hisabi ne, zai yi saurin hisabi tunda ya san komai, ya san komai, ba wai sai an zo gun hisabin abubuwan za su bayyana gare shi ba, dama can ya san komai. Sannan Allah ta'ala ya sifanta kansa da sifa ta ƙudura, ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai, babu wani abu da ya gagara Allah. Saboda haka sanin abin da kuka ƙudure a zuciyarku, sanin abin da ke sama da ƙasa yana cikin kulli shay. Allah kuma mai iko ne a bisa dukkan komai. Saboda haka sanin sama abin da yake sammai, da sanin ƙasa abin da yake ƙasai, da sanin abin da ke cikin zukata wanda ta ɓoye da wanda ta bayyana yana cikin dukkan komai, bai fita daga ƙudurar Allah ta'ala wanda yake da iko a bisa dukkan komai. Saboda haka yana daga cikin ikonsa sanin wayannan. Yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta sami ma amilat min khairin, abin da ta aikata na alkhairi, muhdara, abin halartowa, an halarto da shi, an kawo shi a gaban kowa da kowa. Wa ma amilat min su'in, hakanan abin da ta aikata na mummuna na daga ayyuka da zantuka da ƙuduri, za ta same shi, shi ma an bujiro da shi. Za ka ga idan aka bujiro da shi, tawaddu, Za ta yi burin, za ta so a ce lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, da a ce tsakaninta da mummunan aikinta akwai zamani mai tsawo don ta samu ta gyara. To kuma ba wannan zamanin, ba za a dawo da ma'abocin wannan mummunan aikin zuwa ga duniya ya gyara ba, lokaci ya wuce. Allah ta'ala ya ƙara cewa a karo na biyu, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana gargaɗar da ku uqubarsa. Sannan Allah ta'ala ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah ta'ala mai tausayi ne, mai jin kai ne ga bayinsa. To kaga yana daga jin kansa da yake da bayi da ya gargaɗar da su kansa kafin su haɗu da shi, saboda yana jin kansu, yana tausayin su, shi yasa ya gargaɗar da su uqubarsa tun kafin guri ya ƙure musu, tun kafin wato dama ta ƙure musu, sai ya gargaɗar da su uqubarsa cewa yana gargaɗar da ku kansa saboda yana jin tausayinku, ya gargaɗar da ku. Saboda haka a cikin waɗannan ayoyin mala yake cewa wa hadha nahyun anillahi ta'ala lil mu'minin, wannan hani ne ga Allah ta'ala ga mu'minai. Me ya hana su? Amma wala amwalatil kafirina, kada su dinga son kafirai, suna jibirta lamarinsu ga kafirai, bil mahabbati, ta hanyar su dinga ƙaunarsu, su rinka ƙaunarsu. Tunda idan ka gani su ba sa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuma sa ƙaunar Alƙur'ani, sannan kuma ba sa ƙaunar musulunci da addinin musulunci da kuma musulmai masu riko da addinin musulunci, ba sa ƙaunarsu. To ta yaya kai kuma za ka zuburta lamarinka ga masu wannan ƙudurin mummuna? Sannan kuma wan nusra, Allah ta'ala yana hana muminai kada su jibirta lamarinsu ga kafirai ta hanyar taimako, su taimaki kafirai, kar su taimaka musu. Wal isti'anati bihim, da kuma neman taimako da kafirai, su nemi taimako ta hanyar kafirai. Ala amrin, a bisa wani lamari, min umuril muslimin, na daga lamarin musulmai. Wata wa'ada ala zalik, har ma Allah ta'ala kuma yayi narkon azaba akan haka. Faqala, sai ya ce, wa may yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in, wanda duk ya aikata haka, wannan abin da Allah ta'ala ya ce kada ai na jibirta lamari da soyayya da ƙauna na kafirai, faqadin qata'a anillah, wannan in qata'a anillah ya yanke alakarsa da Allah, tunda ba abin da Allah zai ci da shi. Walaysa lahu fi dinillahi nasibun, ba shi da wani kaso, ba shi da wani rabo a cikin addinin Allah. Wanda yayi haka, ya ɗauki wilayarsa, soyayyarsa, ya ɗauki lamarinsa, ya jibirta shi a hannun kafirai, wanda yayi wannan ba shi da nasibi a cikin addinin Allah. Allah ya hana. Li'anna muwalatil kafirin, saboda shi jibirta lamari ga kafirai, la tajtami'u ma'al iman, ba sa haɗuwa tare da imani. Saboda me? Li'anna al-imana, saboda shi imani, ya amuru bi muwalatillah, yana umarni ne da a jibirta lamari, a ƙaunaci, a soyayya, a so Allah subhanahu wataala, wa muwalati awliyaihi, da kuma soyayya na waliyan Allah almu'minin, wanda su ne mu'minai. To kaga wannan, idan imani yana lazumta wa mutum san Allah da san waliyan Allah mu'minai, to a zuciya ɗaya ba za a samu abu biyu ba. A ce an samu san Allah kuma an samu san maƙiyan Allah, a ce an samu san Allah kuma an samu san Iblis, a ce an sami san muminai kuma da san kafirai a zuciya ƙwaya ɗaya, wannan ba za su haɗu ba. Idan ku za su haɗu, to haske da duhu za su haɗu a guri ɗaya. Ka san ku ba a samun haka. A ce guri akwai haske kuma akwai duhu, ba zai yi ba a guri ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Sai dai a ce a wani lokacin akwai haske, a wani lokaci akwai duhu. To duk zuciyar da za a ce a wani lokaci akwai son Allah, a wani lokaci akwai son Iblis, a wani lokaci akwai son musulmai, a wani lokaci akwai son kafirai, a wani lokaci akwai son muminai, a wani lokaci akwai son munafukai, to wannan zuciyar ba ta shiga addini gaba ɗaya ba. Abinda kuma Allah ta'ala kullum yake umarta shine udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga addinin musulunci gaba ɗayan ku. To zuciya da aka samu wannan akwai rauni a cikinta, ba a samun wato haɗuwa Ijtima'u diddain abu ne kishiyar juna, san Allah da san Iblis, san musulmai da san kafirai suna kishiyantar juna. Sai dai ɗaya ya ɗaga ya bar wa ɗaya mahallin, sai dai zuciyar san Allah da san muminai ya mamaye ta, san kafirai da san kuma a kafirci ya fita daga cikinta. Amma ba za a iya samu a tare a lokacin ba. Sannan kuma za ka samu su muminai almuta'awinina ala iqamati dinillah, su suna taimakon juna ne gurin tsaida addinin Allah, su muminai. Wa jihadi a ada'ihi, suna kuma taimakon juna gurin yaƙar makiyan Allah. To ya kuma za su so Allah, tunda suna son tsayuwar addinin Allah ba na kafirci ba? Suna kuma haɗa juna gurin yaƙar makiyan Allah ba masoyan Allah ba. Ai kaga kenan ba za ka samu a wannan zukatar an samu wato riƙar kafirai masoya ba, tunda su kafiran su suke saddu an sabilillah, su suke toshe tafarkin Allah. Su wannan kafiran su ne waɗanda kuma yakfuruna bi ayatillah, suke kafircewa ayoyin Allah. Su wannan kafiran kuma su ne yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin. Wayannan kafiran kuma su ne yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Kaga a ce wayanda suke da wannan halayyar, kafircewa ayoyin Allah, kashe annabawan Allah, kashe wanda suke umarni a ba Allah, a ce kuma an samu a zuciyar mumini yana son masu wa'annan ayyukan, akwai kwa imani? Babu imani. Allah ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Da muminai maza da muminai mata sashin su masu ƙaunar juna ne. Zaka gansu ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. Sannan za ka gansu wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka. Sannan za ka gansu kuma wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna da'a ma Allah ta'ala, suna da'a ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To za ka ga muminai maza da muminai mata haka suke. To dukka mala ya ce faman wala alkafirina min dunil mu'minin, wanda duk ya jibirta lamarinsa, ya ƙaunaci, ya nuna soyayyarsa ga kafirai koma bayan muminai ‘yan uwansa, kafiran da alladina yuriduna an yutfi'u nurallah, wanda suke so su kashe hasken Allah, kullun so suke su disashe addinin musulunci, kullun so suke su disashe alqur'ani, kullun so suke su ga musulunci ya samu tasgaro. Wa yaftinu awliya'a, kullun suna fitinar bayin Allah, waliyan Allah. To wanda duk yayi wannan, kharaja min hizbil mu'minina, wannan ya fita daga rundunar mu'minai. Wasara min hizbil kafirina, ya dawo ya koma runduna ta kafirai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wanda duk ya ɗauki soyayyarsa da ƙaunarsa da taimakonsa da kuma wato sirrinsa yake gwadawa kafirai, ya jibirta lamarinsa ga su, to fa innahu minhu, shi ma yana daga cikinsu, ya zama mai kenan? Kafiri. Allah ta'ala haka ya ce wa man yatawallahu minkum, ku mu'minai, wanda duk ya kaunaci a zuciyarsa yake ƙaunar kafirai da kafirci, to shi ma yana daga cikinsu. Kaga shi ma ya zama daga rundunar kafirai. To a cikin wannan ayar akwai dalili a bisa cewar lalle sai an nisanci kafirai, lalle sai an nisanci mu'ashara, ma'ana nuna musu soyayya, lalle sai an fuskanci ƙulla abokantaka da su, abokantaka wacce take wato irin yadda kake wa mumini, irin yadda kake wa mumini, sai an nisanci wannan da su. Shi yasa malam ya ce wa fi hadhihi al-aya dalilun ala al-ibtiadi anil kuffar wa an mu'asharatihim wa sadaqatihim wal maili ilaihim, da kuma karkata, war rukuni ilaihim, da kuma ka karkata zuwa gare su, ka to kam ka nuna su ne yan uwanka, da su kake sirri, a gunsu ka kwana, a gunsu ka tashi, su kake taimakawa, ba ka so ka ga wallansu, Ba ka so ka ga tasgaransu, ka ba da kulliya. Kai wasu ma takan kai fa idan suka bar cikin musulmai suka je irin wannan ƙasashen kafiran, daina sallah suke. Wasu takan kai saboda babu idan muminai, akwai kuma idan kafirai a kansu. Sannan kuma wannan kafiran ba sa son mai sallah. In suka yi tafiya a ƙasashensu sai su daina sallah, saboda kafiran ba sa so su ga ana sallah. To kai kuma don ka nemi yardarsu, ka faranta musu, ka nuna kai ne nasu, sai ka nisanci Alkur'ani, ka nuna kai kayi nisa. Duk wani mashaa'ir, duk wata sha'ira, wata alama da za ta gwada kai musulmi ne, sai ka nisance ta, saboda yanzu idan musulmai baya kanka, ba a ƙasan musulmai kake ba, a can irin wani surkuki kake, ka shiga irin ƙasashensu, ko ka je irin Scandinavian countries, irin su Switzerland, ka je irin su a ƙasashen nan Sweden, ka je irin su Holland, ka je irin su France, ka je ko Ingila ko America ko wani ɓangare inda ba ma musulman, a irin ɓangaren musulman babu masu. To shi a ganinsa wayayye, sai ya nuna soyayyarsa, ya jibirta lamarinsa gare su, ya kuma daina wani abu wanda za ta tabbatar cewa shi musulmi ne. To kaga wanda ya yi musu irin wannan jibirtawan lamarin, fa innahu minhum. To lalle sai an nisanci kafirai, an nisanci irin mu'ashara, mu'ashara irin alaka ta dindindin, ka ce kai a cikinsu za ka zauna. Mu'ashara, ka rungume su hannu biyu. Sannan kuma da kuma ƙulla abokantaka ta dindindin, har ka riƙa jin kunya bayyana wani abu wanda Allah ta'ala ya yi umarni da shi, ko wani abu wanda Allah ta'ala ya umarni a nisance shi, su kuma suna aikatawa. Sai ka ga ai duk ɗaya ne, tunda abokinka ne, bari kai ma ka nuna ɗan duniya ne. Kaga wannan munafunci ne, wannan bai ɗau musulunci hanyar tsira ba, wannan bai daraja, bai tasirantar da faɗin Allah da na manzan Allah akan na wa'annan mutanen ba. Zai iya ajja faɗin Allah da na manzan Allah dan wannan mutanen su yarda da shi. To wanda duk yayi wannan, wanda duk yayi wannan, wa man yatawallahu minkum, daga cikin ku mu'minai, wanda ya ɗauki soyayyarsa, ya ɗauki lamuransa, ya ɗauki ƙaunarsa, ya ɗauki abokantakarsa, ya ɗauki mu'ashararsa, ya jibirta ta a hannun wayannan kafiran, ya tasirantar da su akan Allah da manzan Allah, ya tasirantar da soyayyarsu fiye da ta Allah da manzan Allah, fiye da soyayyar muminai ƴan uwansa, to fa innahu minhum, shi ma yana daga cikin su, yana cikin rundunarsu. To a ciki kuma akwai dalili cewa la yajuzu, bai halatta ba, ba halal ba ne, haramun ne an yi walli kafir, an yi walliya kafir wilayata, wilayat, an yi walla kafirun wilayatun min wilayatil muslimin. To kaga a nan la yajuzu an yi walla kafirun wilayatun min wilayatil muslimin, bai halatta ba a shugabantar da kafiri wani nau'in shugabanci na daga shugabancin da musulmai ake shugabanta. To kaga wannan a nan an saba wa mu'tazila. Su mu'tazila a gurinsu ko murji'a, ɗaya daga cikin wannan firaqud dalla, imma mu'tazila ko murji'a, ba laifi ba ne a ce wai ga daula islamiyya, daula ce ta musulunci ta tsayu, amma kuma sarkin wannan daular kafiri ne, a gunsu ba cutarwa. To bai halatta ba. La yajuzu an yuwalla kafirun wilayatun min wilayatil muslimin. A ce ga daula ta musulmai, daular ta musulmai, duka musulmai ne gaba ɗayansu, amma shugabansu wanda za a shugabantar kafiri ne a kansu, bai halatta ba. Tunda idan aka jibirta shi akan musulmai, wane ne a sama kenan? Kafiri. To kuma shi kullum musulunci ya alu wala yu'la alai, kullum musulunci shi yake zama sama, ba a zama sama a kansa. Haka Alkur'ani shi ma ya alu wala yu'la alai, shi yake yin sama, ba a yin sama a kansa. To bai halatta ba wannan. To sannan bayan wannan, a wala yusta'anu bihi Alal umuri allati hiya masalih li'umumil muslimin, ba za a nemi taimako da shi kafirin akan wasu al'amara wacce wannan ita ce masalih, maslahohi na gaba ɗayan musulmai, tunda idan kuka nemi taimako da shi zai iya kawo tasgaro. Shi yasa Sayyidina Umar a gurin hisabat, sanda ake wato kaman hisabi irga, kama abin da ya shafi accounting, sai aka ce masa akwai wani nasara ya iya, ka ɗauko shi man a cikin daularka, wannan maslaha ta musulmai, ka nemi taimakonsa. Sai ya ce matan nasarani, don a daina masa maganarsa sai ya ce wannan nasaran ya ma mutu. Ba wai mutuwar yayi ba, ma'ana ku daina min zancensa, ni a guna matacce ne kawai. Tunda a cikin daular ba wani musulmi da zai iya wannan, sai an ɗauko wannan nasara ɗin zai zo ba nasare. Sai ce kuma kawai sai ya ce musu matan nasaraniyu, wannan nasarani da kuke min magana ya mutu, kan ma ku ɗauko min shi. Saboda za su iya komai, za su iya komai gurin cutar da addini, in dai maslaha ce wacce da ita maslahar addini za ta tsayi na musulunci. Ka ce za ka ɗauko su, su za su yi maka wannan aikin, bayan ga wasu musulmai wanda su ma sun iya, to wannan ma bai halatta ba a bai musulmai, tunda abin maslaha ce ta musulmai, abin kuma wilaya ce ta musulmai. Wa'annan mutanen kuma Allah ta'ala ya ce kar ku riƙe su masoya, kar ku jibirta musu lamari. To idan kuka bashi wannan aikin, jibirta wani ɓangare na maslahar daular ku ne a hannunsa. Sannan bayan wannan Allah ta'ala ya ce za ku iya bayyana wannan soyayyan ne kawai illa an tattaqu minhum tuqa, ai takhafuhum, kun ji tsoronsu, ala anfusikum, a karan kanku. Idan ya zo a irin wannan faye hillu lakum, sai ya halatta gare ku an taf'alu, abin da za ku aikata, ba ta asimuna bihi dima'akum, abin da za ku iya tsare jinainanku da shi, minat taqiyya bil lisan, inda za ku yi taqiyya da harshe, wa izharu ma bihi tahsulu taqiyya, da kuma bayyana abin da taqiyya din za ta tabbata da shi, kamar yadda ya faru ga Ammaru bin Yasir da Sumayya da Yasir babansa. Sanda aka kama Yasir da Sumayya da Ammar a cikin al'ahadul makki, zamanin Makka, manzo Allah yana Makka salawatullahi wa salamuhu alaihi, an azabtar da su, an azabtar da Yasir baban Ammar, an azabtar da Sumayya. Ammar da aka kama shi aka ce sai ya faɗi wata kalma, mummuna ce kalmar, ba ta da daɗin ji, sai ya faɗe ta ga manzon Allah za a sau shi, idan ku bai faɗa ba za a kashe shi. Sai ya faɗi kalmar, sai aka sake shi. Sai ya je gun manzon Allah ya kai ƙara, ya ce gashi da suka riƙe ni sun ce sai na munana lafazi gare ka za su banni, in ba ka ba za su kashe ni, amma na munana. Manzon Allah ya tambaye shi, sanda ka munana wannan lafazin ya kake jin zuciyarka? Sai ce ji nake a zuciyata ba wanda ta fi cika da ƙaunarsa kamar ka, na dai faɗa ne kawai taƙiyya dan na tsare jini na kada a zuban min da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in suka ƙara takura maka sai ka ƙara faɗa wannan kalmar, ka ƙara faɗa in dai ka ji zuciyarka a cike take da imani. Kaga wannan yana daidai da ma'anar illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda aka tilastawa amma zuciyarsa a nitsa take da imani da Allah, a nitsa take da imani da manzon Allah, a nitsa take da imani da littafin da Allah ta'ala ya saukar ta hanyar manzannai. To kaga wannan faɗin da yayi taqiyya ce, ba za ta cutar da shi ba. Amma wannan ba taqiyya bace illa an tattaqu minhum tuqah, ba taqiyya bace irin ta Shi'a. Wannan su taqiyyar su ta daban ce, ba irin wannan bace. Suna cewa la dina liman la taqiyata la, ba addini ga wanda bai da taqiyya. Wannan kuma ɓoye wasu abubuwa ne dan a yadda da su, dan su yaɗa da'awarsu, saboda in suka faɗa abubuwan ba za a aminta ba, sai su yi ma taƙiyya su ce su ba sa kaza, amma fa suna abin da suke mummuna ne a gurin mu Ahlus sunna, kaman zagin sahabban manzan Allah, kaman cewa Qur'ani bai cika ba, kaman cewa akwai wani Qur'ani mushafi Fatima, kaman cewa akwai wasu yankin ayoyi da aka yanke a cikin alam na sharha laka sadrak, a ƙarshe akwai ko waje alna Aliyu sihraka, mun sanya Ali ya zama sirikinka, wai aya ce daga irin wayannan.
Idan za ku yi magana da su, sai su ce ba sa faɗa, ƙarya ake musu. To sai su yi ma taƙiyya, in sun koma gefe kuma su yi dariya, su gwada cewa ai taƙiyya ce. To ba irin wannan taƙiyya ba, taƙiyya wacce mutum zai muna na lafazi ga addini. Dan me? Dan idan bai yi wannan ba, ransa zai salwanta. Dan idan bai yi wannan ba, mutuncinsa zai salwanta. In bai yi wannan ba, dukiyarsa za ta salwanta. To idan kuma ma da wani yanayi, wannan illa an tattaku minhum tuqa, shi ma halal ne, ba dole ba ne. Shi wannan idan imanin mutum karfinsa zai iya kai ya ƙiye taƙiyan ma ya layya da kansa, ba laifi. Shi wannan an halatta maka ne, ba dole sai ka yi ba. Daga cikin magabata, al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad bin Hanbal, sanda fitina ta taso a zamaninsu na alƙaulu bi khalqil Qur'ani, aka fara samun wanda suka fara magana na cewa alƙur'ani makhaluki ne, ba munazzal ba ne, a lokacin Mu'tazila. Aka samu kuma halifofin wayannan lokacin sun karkata, suna dafawa aƙidar mu'tazilanci baya. Su ne kuma sarakuna masu ƙarfin mulki a hannunsu a zamanin. Ga kuma Imamu Ahmad bin Hanbal, ga Imamu Shafi'i. To da aka kawo al'imamu Ahmad bin Hanbal, aka kawo al'imamu Shafi'i, mutane kuma su suke kalla a matsayin shugabannin addini, su suke ba da fatawa, su ake koyi da su. Aka tambayi Imamu Shafi'i, halil Qur'ani makhluq? Halil Qur'anu makhluq? Alqur'ani abin halitta ne? Shine aqidar halifofin zamanin, aqidar su kenan, Qur'ani halittarsa aka. Kuma duka Allah ta'ala alqur'ani zaka ga ce inna anzalnahu kitabun anzalnahu ilaika. Zaka ga duka Allah ta'ala ta saukar da shi yayi, ba inda zaka ga Allah ta'ala ya ce mun halicci Qur'ani. Aka ce wa Imam Shafi'i, Qur'ani makhluki ne? Halil Qur'anu makhluq? Sai ya ce alqur'anu wat taura wal injilu waz zabur haula, wayannan gaba ɗaya makhluk, ababen halitta ne. Sai aka sake shi. To amma abin da yake nufi, yatsan nan, yatsu yake nufi. Je ce alqur'anu haka, at-tauratu wal injilu waz zabur, wayannan yatsun ya ce gaba ɗaya ababen halitta ne, yatsun yake nufi shi, ba wai abin da ya faɗa da baki ba. Kaga yayi taqiyya ko ya ɓoye musu wani abu. Aka zo da sai aka sake shi. Aka zo da al-Imamu Ahmad bin Hanbal, aka ce ya faɗa, shi kuma sai ya ce alqur'ani ba makhluki ba ne. Shi kaga bai taqiyyar ba. Aka fare masa bulala, aka raunana jikinsa, rashin lafiya ta same shi, aka kassara shi, ya zama ya tawaya. Amma kuma ya ce shi idan ya faɗi wannan kalmar, mutanen da a matsayinsa na imam za su je cikin gari su faɗa wa sauran mutanen gari, ai al'imamu Ahmad ma ya ce ƙur'ani makhaluki ne, su karkace kan tafarki na Ahlus Sunna wal Jama'a. To da a samu wannan karkatar, gwanda shi ya sha wahala ya ba da fatawar da dirrin duk wahala, haka za a je a ce ya ce, mutane su ɗaura akan daidai. Kaga shi bai taƙiyyar ba, al'imamu Shafi'i kuma ya yi mai ya yi taƙiyya. To kaga wannan yana gwada ita kanta wannan abu ne wanda sai a duba maslaha, halal ne a asalinsa. Idan ka kuma za ka iya bayyanawa kamar yadda Yasir ya yi, a tabbatar masa da halaccinta. To illa an tattaƙu minhum tuqa, sai dai idan kun ji tsoro, wato kuna tsoro za a sami wato kamar abin da ya shafi a idan ba ku aikata ba za a sami zubar da jininku, to sai ku yi ta da harshe ko ku yi abin da ku bayyana abin da zai tabbatar da haka, kamar yadda al-Imam Shafi'i yayi. Sannan Allah ta'ala ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana gargadar da ku kansa, ai kada ku bijirar da kanku zuwa ga fushin Allah ta hanyar aikata sabansa. Idan kuka yi haka zai muku uquba akan haka. Wa ila Allahil masir, ai marji'ul ibad, marja'ul ibad, makomar bayi zuwa ga Allah take, liyawmit tanat, zuwa ga ranar da za a kira kowa ya zo. Allah ta'ala kuma zai kiyaye ayyukan bayi, zai musu hisabi, zai kuma sakanya wa kowa ya bashi abin da ya aikata. Saboda haka lalle ku yi taka tsantsan, kada ku aikata ayyuka waɗanda in kuka zo za ku yi da na sani, yayin da uquba ta bayyana ba za kuma ku iya dawowa ku gyara ba. Ku sani Allah ta'ala Lada yana tabbata idan an bi shi. To sannan kuma Allah ta'ala sai yayi ba da labari ga abin da yake idan kuka bayyana abin da yake cikin, bayan ya bayyana shi mai kudura ne, ya faɗi kamalu ƙudaratihi, cikar ƙudurarsa. To a cikin wannan cikar ƙudurar Allah ta'ala akwai nuni zuwa ga wato tsarkaka na zukata da kuma wato bijirar ilimin Allah akan mutum, ya dinga fa'idantar da cewa Allah ta'ala fa yana tsinkaye ga zuciyarsa. Sannan kuma a duk wani lokaci da bawa yake bujiro da wannan cewa Allah ta'ala fa abin da nake ƙudurewa a zuciyata, nake ɓoyewa mummuna, Allah ya san wannan. To sai in mutum yana tasirantar da wannan, zai riƙa jin kunyar Allah. In ya ji kunyar Allah, sai ya kawar da mummunan ƙuduri. Tunda Allah ta'ala ya ce in kuka wato bayyana ko kuka ɓoye abin da yake cikin zuciyarku, ya alamhullah. To sanda bawa ya san har abin da yake zuciya Allah fa ya san shi. To a daidai lokacin bawa in zai mummunan ƙuduri a zuciyarsa, in ya tuna wannan sai kunyar Allah ta kama shi, cewa Allah fa ya sani. In kunyar Allah ta kama shi sai ya bari. Inda ai kaga wani lokacin a keɓe ne, idan a keɓen ne ya hararo mummunan ƙuduri a sanda kowa baya ganinsa, daga shi sai wa? Sai Allah. To farko idan aiki ne na gaba zai aikata shi ba idan mutane, ya tuna muraƙaba ta Allah, ya tuna kuma damkar Allah, ya tuna kuma talala ta Allah, ya tuna kuma ikon Allah a kewaye yake da shi, ya tuna ilimin Allah a kewaye yake da shi, yana kallon sa sanda zai aiki. Shine sunan Allah wa huwa samiul basir, mai gani. Akwai asma'ullahi husna, sunayen Allah, tasirin da suke wa bawa har ya zama bawa ya kiyaye. Idan bawa ya kiyaye 100 ba ɗaya cikin sunayen Allah, ya san su, ya san ma'anarsu, ma'anar take masa tasiri a rayuwarsa in zai aikata abu. In faɗa zai, sai ma'anar as-sami'u ta mai tasiri, sai ya ya faɗi mummuna. Idan aikatawa zai, sai ma'anar albasiru mai gani ta mai tasiri, sai ya ke aikata. Ya kiyaye ko bai kiyaye ba? To wannan ake nufi man ahsaha da kalal janna. Ba haddacewa ake nufi ka haddace Allahu ba wa'annan ne kuma ɗari ba ɗayan da ake warewa ba. Wannan ɗari ba ɗayan da ake warewa a ruwaya ta al-Imam Tirmizi dama da'ifai ne, da'ifin hadisi ne ya zo da su. Amma zancen inna lillahi, hakika ga Allah ta'ala akwai 99 isman, sunaye guda 100 ba ɗaya, mi'atan illa wahida, 100 ne ba ɗaya, man ahsaha da kalal janna, sahihin hadisi ne wannan. Amma ka ce wai ka kawo su filla filla, Allahu ar-Rahmanu, wannan da kake gani ka ce su ne, shi hadisin da ya zo da cewa su ne asma'illah da ifin hadisi ne. Amma zancen Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya, 99, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, ingantaccen hadisi. To wayanne ne ɗari ba ɗayan? Duk sunan Allah da ka gani a cikin Alkur'ani, inna Allaha sami'un basir, inna Allaha as-sami'u al-ghafuru, gashi nan, al-azizu gashi nan, duk gasu nan da yawa a cikin Alkur'ani da wanda ka tarar a cikin sunna. In ka gansu ka riƙa kiyaye ma'anarsu kuma kana aiki da su, to in ka dace da ɗari ba ɗaya ka shiga aljanna. To amma yayin da ka kudurta Allah albasiru ne, mai gani ne, to sanda ka keɓe idan bayin Allah baya ganin ka, sai ka aikata wani aiki. Idan kuma idan bayin Allah yana ganin ka, sai ka ƙi ka aikata, ko da idan Allah yana ganin ka. Kaga kenan wa ka fi tasirantarwa? Ka fi tasirantar da ganin bayin Allah akan ganin mahaliccin bayi. Amma da a ce ka keɓe idan bayin Allah baya ganin ka, kana da ƙudurin Allah albasiru yana ganin ka, sai ganin Allah ya yi ma tasiri, ka ji kunya, ka ƙi ka aikata, ka ji a zuciyarka ni ne fa yanzu da ban aikata wannan, ni ne fa yanzu da zan aikata wannan aikin kuma da zan ga mutane, sai in kame a matsayin ni na Allah ne a gaban mutane, ba za ka aikata ba. Ko kuma wata haram da kake kallowa, amma da mutane za su ganka sai ka ji kunya ka kau da kai, ko da shi wanda kake gani din idan haram din a tare ne, kaman kallon misali ya alamu kha'inatal a'yuni, Gwari-gwari a ce kallon mata, da matar za ta kallo ka, ka tsira mata ido kallo na sabo, sai ka kau da kanka, saboda ba ka son ta san kana kallonta. In dai za ta kalle ka, za ka kau da kai. Amma sanda kake kallon nata, in ba ta ganin ka, za ka ɗaura idonka a kanta. Allah kuma yana kallon ka. To ka sanya Allah a hawanin nazirina, shine ka fi kallo a kallonsa, ka fi wulakantar da kallon da yake ma akan kallon da bayinsa suke ma. Bayi sun kalle ka, ka kau da kai. Allah yana kallon ka, ka ƙi ka kau da kai, saboda ka tasirantar da ganin wa'yancan akan ganin Allah. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. To wannan ha'inci na ido da kuma abin da zuciya take ɓoyewa, Allah ya sani. Yayin da mummunan aiki, ganin da Allah yake maka, ka tasirantar da wannan, ka ji kunya baka aikata ba. Mummunan ƙuduri, sanin da Allah ya wa abin da yake cikin zuciyarka, ka tasirantar da sanin ilimin Allah da yake da shi, yana tsinkaye kan abin da zuciya ta ƙuduri, ka kawar da mummunan ƙuduri. To a daidai wannan lokacin, Mala yake cewa a irin wannan shine ya zama akwai natija a cikin nan. Allah Ta'ala ya ba da labari cewa yana tsinkaye dangane da abin da yake cikin zukata. Kaga wannan yana gwada maka yalwa ta ilimin Allah. Sannan kuma ya yalwaci, daga cikin yalwar iliminsa ya san har abin da yake cikin zukata. Kaga ilimi ya kai ilimi, abin da rai ma ta ɓoye Allah ya san shi, khususan abin da rai. Sannan Allah ya san abin da ke sama da ƙasa gaba ɗaya. To kuma yana daga cikar ƙudura ta Allah Ta'ala hakan a cikinsa akwai nuni zuwa ga a dinga tsarkake zukata, sannan kuma zuciya ta riƙa halarto da sanin da Allah ya yi na abin da ta ƙudure a kowane lokaci, sai zuciyar ta ji kunyar Allah. Idan bawa ya ji kunyar Allah saboda yana ganin zuciyarsa, wannan kuma shine mahalli na dukkan wani tunani mummuna ko tunani mai kyau, sai bawa ya shagalar da tunaninsa cikin abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah. Ba zai shagaltar da tunaninsa cikin abin da zai nesanta shi da Allah ba, tunda Allah ya san wannan. To sannan Allah Ta'ala ya ce za a bujiro da rayuka, za kuma a cika musu abin da suka aikata. A wannan wuni, yawma tajidu kullu nafsin, ranar da kowace rai za ta sami ma amilat, abin da ta aikata, min khairin, na alkhairi, muhdara, an halatto da shi, kamilan muwaffaran lam yunqas mithqalu dharra. Za a bujiro da shi cikakke, ba a tauye ko da ƙwayar zarra ba. Za a bujiro da alkhairin mutum. Kaga wannan adalci ne na Allah, wannan tausayi ne na Allah. Za a bujiro da shi muhdara, ay kamilan muwaffaran lam yunqas minhu walau mithqala dharra, ba a tauye ko da ƙwayar zarra ba. Haka za a zo da alkhairin mutum da ya aikata cikakke, haka za a zo da shi. Sannan bayan wannan, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata misalin ƙwayar zarra na alkhairi zai ga abinsa. To me alkhairi? Alkhairu ismun jami'un likulli ma yuqarribu ila Allah. Suna ne da ya tattaro duk wani abu da zai kusanta ka da Allah, sunansa alkhairi. Duk abin da in ka aikata shi zai kusanta ka da Allah, min al'amali salihati, daga ayyuka nagari, saghiriha wa kabiriha, ko ƙarami ko babba, wannan abin sunansa alkhairi. Kama anna su'a, kaman yanda shi kuma mummuna, ismun jami'un, suna ne da ya tattaro likulli ma yuskhitu Allah, duk wani abu da zai janyo fushin Allah, zai fusata Allah, min al'amali sayyi'a, na daga mummunan aiki, sagiriha wa kabiriha, da ɗan ƙarami da babba. To za a bujiro wa rai mummuna, za a bujiro wa rai kyakkyawa wanda ta aikata, wa ma amilat, da abin da ta aikata, min su'in, na daga mummuna, za a bujiro mata. To shi kuma tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ai wannan mummunan sai ta yi tsammanin dama a tsakaninta da ita akwai masafa, akwai tazara mai nisa, ba ta aikata wannan ba. To kaga ba don komai ba, li'azami asafiha, saboda girman ɓacin rai. Idan ma'abocin mummuna aka bujiro masa da mummunar ya gani, saboda girman ɓacin ran da zai tsinci kansa a ciki, sai ya ji dama tsakaninsa da wannan mummunar akwai taƙi zamani Mai tsawo ba tasa bace. Sannan bayan wannan, wa shiddati huzniha, da kuma tsananin ɓacin rai, falyahdharil abd, bawa yayi takasansan, min a'mali su, daga ayyuka munana, allati la budda an yahzina, wacce ba makawa zai bakin ciki, alaiha, akanta, ashaddal huzni, mafi tsananin bakin ciki. Wal yatrukha, ya batta, waqtal imkan, lokacin da zai yi a batta. A yaushe ne zai yi a bar mummuna? A nan duniya. Amma idan aka je lahira, ai ta ƙure kuma. To sannan bayan wannan, idan ya je lahira, zai ce ne: ya hasarata alama farrattu, ya asarata ta tabbata akan abin da na sakaci da shi, fi jambillahi, a cikin ɓangaren Allah. An taƙula nafsu, tun kan rai ta faɗi wannan, tun a nan duniya tana da ikon taban munana. Mutum abin da zai ƙudure shi ne ya ƙudure kyakkyawa, abin da zai aikata shi ne ya aikata kyakkyawa, alkhairi. Mummunan ƙuduri a cire shi. Yana daga irin miyagun ayyuka na zuciya, ko da ba a gabata bai bayyana ba, hasada. Ka ji ba ka son alkhairi irin wanda ya same ka ya samu wani. Yana daga mummunan aiki irin na zuciya alkibiru, yana batarul haq wana yana gamtun nas, in an faɗi gaskiya ba zai bi ba, yana wulaƙanta mutane. Yana daga mummunan ayyuka irin na zuciya wanda dai duk ba a son su, shi ma ƙyashi. Yana daga mummunan aikin zuciya rowa, aikin kuma gaba yake gasgata irin wayannan abubuwa. To tun kan irin wannan lokutan su zo, sai bawa ya aikata wannan. Sannan kuma Allah ta'ala yana cewa: yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula, wanda suka kafirce suka saba manzannin Allah za su yi burin law tusawwa bihimul ardu, da ma a ce a daidaita ƙasa da su, su zama ƙasa kawai, su zama ƙasa. Kaga a irin wannan lokacin, wai qulul kafiru ya laitani kuntu turaba, da ma na zama ƙasa. To kaga ku abin da zai sa ka ji mutum yana cewa da ma ƙasa ya zama, wato yanayin da dabba ta tsinci kanta a ciki ya fi mata sauƙi. Kaga darajar dabba yake so ya koma, tunda idan an gama hisabi tsakanin dabbobi, za a ce wa dabbobi su zama turɓaya. Kaga za su zama ƙasa su dabbobi, ba za a sa su ko wuta ko aljanna ba. Amma dai wacce ta soki, idan mai ƙaho ta soki mara ƙaho, za a yi musu hisabi. Wannan mara ƙahon da mai ƙaho ta soke ta za ta rama sukanta. A ƙarshe kuma sai a ce su zama turɓaya. To mutum sai ya ga wanda ya je da munana, da a ce ya karɓi sakamakonsa na wannan munin na azaba da ukuba da tsanani, da ma shi ma a mai da shi matsayi irin wanda aka baiwa wa dabba. Kaga yana burin ya koma matsayi irin da dabba ta tsinci kanta a ciki. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, a ce shi ma yana cewa da ma a daidaita ƙasa tare da shi. To wannan Allah ta'ala dai ya ƙara sifanta wannan wunin nadamar dai, yau mai yu'addu zalimu ala yadai, azzalimi zai cizo akan hannunsa, ya ƙulu ya laita nittakhastu ma'ar rasuli sabila, da ma a ce ni na riƙe tafarki tare da manzan Allah, na bi manzan Allah. To kaga duk wannan yana ƙara gwada nadama. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, da ma a ce ban riƙi ne ya zama shine abin ƙaunata ba, saboda wannan shi ya batar da shi. Laqad adallani, ya shiryar da, ya batar da ni wannan bawa. Sannan kuma hatta idza ja'ana, idan suka zo, qala, sai ya ce ya laita baini wa bainak, da ma tsakanina da kai bu'udal mashariqi wal maghrib, wato a ce tsakanina da kai, shi wannan mummunan aikin, nisa ne tsakanin gabas da yamma. Fa bi'sal qarin, tsakanina da wannan mummunan abokin nisa ne tsakanin, ya zai faɗa ka da ma tsakanina da kai nisa ne tsakanin gabas da yamma, wato kaman kai aboki ne na Allah wadai. To kaga wannan duk na nadama ne wacce ake gudun kada ta samu mutum. To saboda haka Allah ta'ala ya ƙara dai da cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah fa yana gargadar da ku kansa. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah ta'ala Mai tausayi ne, mai jin kai ne ga bayi. Muna roƙon sa ya baiwa a kanmu kuma ya ji tausayinmu. To wannan kaga duka gaba ɗaya idan muka wato kwatanta, za mu ga lalle barin sha'awa-sha'awai da jin daɗi, ko da ya yi tsanani a kan mutum a zuciyarsa, a ce in ya batta za ka tsinci kanka a wani tsanani, amma fa in ka aikata ta za ka ji daɗi, amma za ka gamu da fushin Allah, amma za ka wataya, za ka kaman watayawa kake, ranka zai yi walwala. Saboda ita zuciya, aljanna an lulluɓe ta da wuta an lulluɓe ta da sha'awoyi ne, aljanna kuma da ababanki. Duk abin da kaga zukata suna so, in ka sake su saki ba kaidi, za ta kai ka tabaro ne, ƙawata maka take. To ko da abin ka ji akwai nauyi, akwai tsanani, akwai ɓacin rai a tare da kai idan ka bashi, zuciyarka ta ji haka a wannan gidan na duniya, to ka bashi. Malam ya ce, fa wallahi la tarku kulli shahawatin wa ladhatin wa in asura tarkuha ala nafsi fi hadhihi ad-dar. A ce ka bar sha'awoyi da jin daɗi wanda zuciyarka za ta ji daɗi, ko da a ce za ka tsinci kanka a wani matsanancin hali a wannan gidan, aisara shi ya fi sauƙi, aisaru shi ya fi sauƙi min mu'anati tilka shada'id, da a ce ka gamu da wancan tsananin na ranar lahira. Tsananin da za ka tsinta a nan duniya in ka bar sha'awoyi ya fi maka sauƙi. Salu tilka jahilcinsa, la yanzuru, baya duba, baya duba, la yanzuru illa al'amra alhadir, ba zai dinga duba ba sai abin da yake na yanzu. Kar ka dinga dubo na yanzu. Idan ta ƙawata maka, ta suranta maka ka aikata abu na yanzu, to yi tunani in ka aikata na yanzu, a ƙarshe kuma me zai janyo ma, me natija, me result, me outcome na wannan abu? Idan ka ga outcome ɗin tsanani ne, sai ka bar na yanzu ɗin. To shine ya ce la yanzuru illa al-amra al-hadir falaysa lahu aqal, ba shi da wato hankali kamil cikakke, yalhazu bihi awaqibal umur, wanda zai dinga hararo ƙarshen al'amura. To kaga da yana da wannan, fa yuqaddimu ala ma yanfa'uhu ajilan wa ajilan, sai dinga gabata, fa yaqdimu, sai dinga gabata zuwa abin da zai dinga amfanin sa ajilan wa ajilan, a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Mutum sai dinga aikata haka, da yana hango in na aikata kaza me zai janyo min, in na aikata kaza me zai janyo min. In zai janyo masa mummuna a duniya da lahira ya bari, in zai janyo masa kyakkyawa a duniya da lahira ya aikata. To ya zama wannan shine ma'aunin mu. In zaka aikata abu, ko in zaka faɗa abu, ko in zaka kudirce abu, ka riƙa ganin me taka ja maka. In taka ja maka mummuna a duniya da lahira, ka bari, ka guji abin. In za a bujiro da shi a duniya, a lahira, ka gan shi mara kyau. In taka ja maka kyakkyawa a nan duniya da lahira, sai ka aikata abu. To sannan sai ya ce wa bi hajami ma yadurruhu ajilan wa ajilan, girman abin da zai janyo masa a nan duniya da lahira zai dinga la'akari. Thumma aada ta'ala, sai Allah ta'ala kuma ya koma me tahdhirana nafsahu, yana ƙara gargaɗar da mu kansa, ra'afatan bina wa rahmatan, dan jin kansa, dan ƙaunarsa, dan rahamarsa da yake mana, tausayi, li'alla ya tula alaina al'amadu, saboda kada lokaci yayi mana tsawo, lokaci yayi tsawo, fa nafsuk, sai mu je mi, ko kuma fatafsuqa qulubuna, sai kuma zukatanmu su je su kekashi, su yi fasikanci, su fita daga yi wa Allah ta'ala da'a. Wal yajma'a lana, sai Allah ta'ala kuma wal yajma'a lana, dan ya tattara mana baina targhib wa al-mujib lirraja, tsakanin targhib, wato kwadaitarwa wacce take haifarwa da bawa kwadayin rahamar Allah, wal amala as-saliha, take haifarwa da bawa aiki nagari, wat tarhib, ya kuma hada mana tsakanin tsoro wanda kuma al-mujib lil khawf, wanda kuma yake wato wajabta mana mu ji tsoron Allah, wanda kuma yake wajabta mana tarkar dhunub, barin zunubi. Sai Allah ta'ala ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah ta'ala fa yana gargadar da ku kansa. To kaga wannan gargadar da ku kansa din ɓangaren tarhib kenan, tsoratar da mu. Allah yana tsoratar da ku kansa, ma'ana Allah ba abun wasa ba ne, Allah ba mai saba alkawari ba ne. Allah ya faɗa maka daidai ya ce ka bi, ya faɗa maka abin da ba daidai ba ya ce kar ka bi, ya faɗa maka in kai daidai ga inda makomarka take, idan kuma kai abin da ya ce ba daidai ba ga Makomarka, yana gargaɗar da ku kansa. Kaga wannan akwai tsoratarwa. Sai ce kuma wallahu ra'ufun bil ibad, Allah fa mai tausayin bayi ne. Kaga nan kuma kwadaitarwa ne. Kaga a can da ya ce yana gargaɗar da kai kansa, tsoratar da kai yake. Wannan tsoratarwar sai ta sa ka gudun haram, sanda ya tsoratar da kai kansa don kar ka afka wuta. Sai ta sa ka gudun zalunci, da ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah kuma mai tausayi ne da bayi, sai kuma ta sa ka kwaɗayin rahamar Allah. Nan ɓangaren kaga nan a cikin wa yu'adhdhirukum Allahu nafsa akwai mai tarhib, wallahu ra'ufun bil ibad akwai mai targhib. Kaga nan tarhibi ne da targibi, tsoratarwa ne da kwaɗaitarwa, haka kuma Qur'ani yake tafiya. To da kuma ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai jin kai mai tausayi na bayi. Kaga a nan kuma sai ka shagala da kwaɗayin rahamar Allah, sai ka kuma kaman aljanna ka ma shige ta kawai. Can kuma da ya tsoratar da kai, sai kuma kaga anya kwa idan fa baka yi da gaske ba sai fa ka shiga wuta fa, tunda ya ce yana fa gargaɗar da kai, shi ba abun wasa ba ne. Ka ganin sai kai aiki tukuru. Irin wannan halin targibi da tarhibi, idan lafiyar ka kalau, me ake so ka rinjayar? Idan ka tsinci kanka a rashin lafiya wacce ana ganin kamar ba za ka tashi ba, me ake sa ka rinjayar? To idan lafiyar ka kalau, ana so ka rinjayar da ɓangaren wayu hadhirukum Allahu nafsa, dan kai ta aiki tukuru, kai ta aiki tukuru, kana nisantar haram, kana nisantar haram. Saboda me? Allah ya ce ka kiyaye ni, shine wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah ya ce ka kiyaye ni. Kaga sai kai ta aiki tukuru dan ka guje wa azabar Allah. To idan kuma bakka da lafiya, ai kaga lokacin baka iya tashi ka yi aiki. Idan ka je gun mara lafiya, ba haka za ka yi ta faɗa masa irin wannan ayoyin ba. Ai Allah ya ce a kiyaye shi, ai ni tausaya maka ma da nake, gashi ƙarfi ya ƙare, gashi ba lallai ka tashi ba, kuma Allah ya ce ka kiyaye shi. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, azabarsa, wutarsa, jahannama, mala'iku za su riƙa yadda magana ga 'yan wuta, wuta tana kawo barta za ta kama mutane. Ana Allah ka dukkan ka ɗauko kaman wutar dab yake da ya shige ta. Mara lafiya ba haka za ka samu ba. Sai ka ɗauko kuma wallahu ra'ufun bil ibad ka bashi, sai ka ce Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausayi ne, Allah mai jin kai ne. Rahamar Allah ta rinjaye fushinsa, rahamar Allah ta yalwaci komai, tausayin Allah, wa rahmati wasa'at kulla shay, kataba rabbukum ala nafsihi rahma wa rahmati wasi'at kulla shay, inna rahmati wasi'a. Dukkai ta janyo rahamar Allah, rahamar Allah. To idan ya sanyo wannan rahamar a zuciyarsa, haka zai samu Allah. Ana inda zanna abdi bi, ni ina nan yanda bawa na ya tsammana. Kaga idan ya tsammane shi ai aljanna zai sa shi, ai rahama, to haka zai samu Allah. Amma yayin da ka je ka ɗaura masa wancan ɓangaren abin da ya shafi tarhib, ka ƙara masa tunziri da razani da tsoron haɗuwa da wa Allah. To saboda haka wannan akwai tarhibi, akwai targibi, akwai tsoratarwa, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, akwai kuma kwadaitarwa, wallahu ra'ufun bil ibad. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Insha Allah a nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jiya dangane da shiga itikafin nan, maganar da ne cewa in za a shiga bayan rana ta faɗa, hadisin nan na al-Imam Muslim bayan sallar asuba ne haka yake shiga. Hadisin Muslim yakan shiga bayan sallar asuba, fita ne in lokaci ya yi na ganin jinjirin wata ya tabbata ko an cika 30, to ba zai kwana ba kuma sai ya fito. Allah ta'ala ya sa mu dace.